Kana yin su ne don ka ƙona min rai intentionally ko kuma kana yi ne da ganga?
To sai magana kike yi, na rasa me yake nufi. Ni baki fito kin gaya mun me zan me ne miki ba.
Ya kamata ka san duk inda kake Allah yana ganin ka. Kuma duk abin da zaka aikata ka sa Allah a ranka cewa mala'iku Atiku da Rahim suna kallon ka. In ka aikata mai kyau za su rubuta. In ka aikata mummuna za a jinkirta kafin ka aikata. Amma in ka aikata za su rubuta. Yanzu 'yan mata da kake biɗa a titi ya dace da kai a matsayinka na magidanci?
Wallahi tallahi ƙarya ne. Duk wanda ma ya zo gaya miki wannan magana, to ƙarya ne, su ake haɗa mu. Ƴan gangan ne kawai suke zo su zo su haɗa mu da ke an ga muna zama lafiya. Ke kuma da yake kina so ki ma ki biye musu shine har za ki ɗauki hanya ko? To ki ci gaba. Duk matar da take zargin mijinta ba ita ba rahama Allah, saboda a cikin aure ba a ce kan mace ta rinka zargin mijinta ba. Idan kuma kina tunanin hakan daidai ne, to sai kin zo kin yi zargin da tun baya neman ma ya zo ya rinka nema. Ai ba kyau irin wannan. Kin taɓa gani ke? Kawai za su ga miki ki magana ki zo ki ce wai ina bin mata ga ayi ko? Da Allah bana son wannan zancen, bana son wannan magana. Kai kake ƙarin wannan magana. Kun yi ta rigima da ke a cikin.
Barka da hutawa. Na zaga ciki na ga ashe kana nan baya, na shiga baka ciki. Wayarka ana ta kira tun ɗazu, ta ga man da baby sai na ce bari in kawo maka. Ga shi ko?
Waye kira?
Na ga kamar an sa my love a kai ko?
Wannan ai ba lamba ce. Ba ni ake kira ba.
Amma na ga wayar taka ce kuma sim card ɗin naka ne ciki.
Abokina ne ya karɓa ya sa a lambar wayar. Ina jin ko budurarsa ne. Amma ni ba ma san me layin ba.
To, amma in na fahimce ka, abokinka ya ari wayarka, ko? Right? Da ya ari wayar sai ya kira. Kuma at the same time shi ya yi saving number as my love, alhali kuma ba wayansa ba ne. How comes haka ya faru?
To, shi ne dai karɓa ya sa, ban san na ga miki ban san me wayar ba.
To abin da nake so da kai, ka yi calling back, ka ji meye dalilin kiran. Maybe ko akwai muhimmanci cikin kiran da kake ko shi take nema.
Me haka ne wai? Ke kullum ba zan taɓa miki magana ba sai kin da miki ilimi. Haka ake rayuwa? Na gaya miki wannan ba layi na ba ne, ba layi na ba ne, ban san me wayar ba. To kuma yake zo ki tsitsi ni ke dole sai na kira.
To me din na faɗan wannan?
Haba. Kike ki ni ba ki ɓata min rai wallahi.
A dai ji tsoron Allah. Allah ya shiryar da mu.
Ku zo ku ringa kullum kullum cikin rigima. Kuma. Hello. Kinga. Kar ki ƙara kiran wayan na gaya miki ko? Ke ma kace ina ce baki san ina gida ba? Kar ki ƙara kiran wayan don uwarki.
Malam, ka kira ni kuma ka zauna kana ta karatu ka ƙyale ni a zaune.
Alhamdulillah. Wato har ma kin kosa da kiran da ne maki?
To ya ba zan ƙosa ba. Aiki na fa nake yi a cikin ɗaki kuma ka kira ni ka sa ni na fito na zo na zauna. Ka ɗauki littafi kawai kana karatu ka mai da ni posta a guri.
Abin da ya sa na ce ki zo. Tambayar ki nake so in yi. Magana yarinyar nan Zainab da Sagiru.
Maganar Zainabu da Sagir ai babu ita. Saboda ni tunanin da nake yarinyar nan ba wannan abun ba ne a gabanta. Ta fi kwammace ita ta dinga kula samarin makarantar nan nasu da take zuwa, amma mutanen arziki da suke zuwa gidan nan su nemi yarinyar nan ba sa gabanta. Ban san me yarinyar nan take nufi a zuciyarta ba.
Saboda tana mun baƙin cikin abin da zan samu. Ka duba ka gani, masu kuɗi su zo, mai mota ya zo, mai mashin ya zo, amma yarinyar nan ba za ta taɓa sauraron su ba, ba za ta ba su goyon baya ba. Auren nan ba shi ta sa a gabanta ba sai shegantaka. Makaranta, makaranta ba ƙarewa. To ba zan yarda da wannan renin wayan ba a cikin gidan nan wallahi.
Ai kin rage wani matsayin. Allah baki ce mai doki ya zo ba, na ji kin ambaci mai mota, mai abin nan, mai babur, wai duk ta ki su. To bari in ga miki, Zainab ba za ta zo ta auri kwashi kwarar ba a cikin mazaje. Allah sai ta tantance, sai an rabe tsakanin aya da tsakuwa.
Ai ba magana mai doki ba. Ai in ka tsaya a mai doki ma ka zo da sauƙi. Baka ka manta dan gidan sarki da ya zo ƙofar gidan nan yi magana da yarinyar nan, wa'azi ma ta lulluɓe shi da shi ita a dole ga malama. Wa za ta nuna ma karatu? Ko ta mai da mu mu jahilai ne ba mu san me muke yi ba. Albasa dai wallahi ba ta halin ruwa ba. Kawai ki wani kama ki dinga ma mutane wa'azi yanda kika san akan ki karatu ya ƙare.
Ba magana karatu ake ba, duk abin da kika ji ina faɗa malamai na ji suna faɗa, ba ni ba ni da sani.
Ni fa ba za ka wani tsaya ka wani dinga mun maganganun da bai kamata ba. Ni na san kai kake goyon ma yarinyar nan baya, kuma kai kake daure mata gindi. Idan ba haka ba a gidan nan Zainaba ba za ta yi min wannan abin da take min ba. Saboda haka idan ta dawo gidan nan za mu yi zama da ita na ƙarshe. Allah duk mutumin da ya zo gurinta in ta ƙi saurara sako, na rantse da Allah ne na san hukuncin da zan ma yarinyar nan.
Wani sabon salo, wai shafa kwalli da taɓarya, har kike faɗin haka?
So take yi ta zauna in dinga kallon ta, ko so take a jiƙa ta a gidan nan ne a dinga sha? Ba aure ya haife ta ba. Saboda haka sai ta fito da mijina mata aure a gidan nan. Idan ba haka ba to sai dai ta zaɓi ɗaya. Ko ta zauna da ni ko kuma ta bar min gidana.
Ko kuma ki ɗaura mata igiya ki kai ta ƴan turaku, ki tuke ta kice a zo a siya ba tunda ta dame ki.
Ka ga malam, wallahi maganganun da kake min ya fara isana. Ka fara tsumo min tsumi na wallahi tallahi na baya. Kana ɗaure ma yarinyar nan gindi, abin nan ya ishe ni fa gaskiya. In ɗaura mata turaku in kai, in ɗaura mata igiya in kai ta ƴan turaku. Mazajen da suke zuwa ƙofar gidan nan kai baka ganin su, ko saboda gaskiya ba a san ta yanzu a rayuwa.
Lokacin da na auro ki ban auro ƴar daba ba, na auro ki kina.
Dama tun ɗazu nake jiran ka dawo fa. Ina da fita mai muhimmanci yau.
Yanzu ba dawowa ta kenan yanzu na dawo. Amma na gaji ne wallahi. Yanzu abin da nake so ki shine ki bari zuwa anjima idan na yi wanka na shirya na dan canja kaya sai in kai ki mana. Ko?
Ai ka daurewa za ka yi ka kai ni mai diya.
Ai baki ne ba. Na san kina jira na in dawo. Allah ya yi kuma na dawo ko. Ni kuma abin da nake so da ki shine ki mun haƙuri saboda na gaji a office. Wallahi na gaji. Kin gani? An jima ni dan watsa ruwa sai in je in kai ki me a ciki, ai ba wani abu ne.
Haba mai diya, mai amfanin motar nan in har ba za ka kai ni unguwa cikin ta ba?
Ba fa cewa ne ba zan kai ki anguwa ba. Cewa ne ki bar ni in dan huta in dan watsa ruwa. Na dawo daga office na gaji tsakani ba da Allah.
Unguwar na da muhimmanci a wajena.
Wai ina ma za ki je, wace unguwa za ki je?
Ba ka san Laraba ba, kanwar matar autar kanwar matar kawar yayanmu. To yar aikin ta ake ma biki, zan je karɓa ankwa. Zan je in anso anko.
To kuma shikenan kawai saboda kawai an koyi ki zo ki tashi magana dole sai na kai ki yanzu. Kin ga ni yanzu ba zan iya zuwa ko ina ba gaskiya sai na huta.
Eh gaskiya mai diya ne.
Manubiya, da Allah abin da nake so da ki. Kin gane ko? Da Allah maganar Zainab. Da Allah ki rinƙa yin haƙuri da ita. Kin gane ko? Ita kanta Zainab ɗin yarinya ce karama fa, ke ta biyo. Ga kinan ruguzuwa za ka mu zubin birkiloli. Kin gani? Kwata kwata shekarun nata kwana shekarun ta nawa? In kika yi haƙuri, in Allah so da kwanan da zaki ga ita ma ta je ta tare gidan mijinta. Ki daina takura maka kanki.
Amma malam, Ka san yarinya ce ƙarama, amma ba ta da hali. Ya kamata yarinyar nan ta dinga koyi da abin da Hafsa yake faruwa da ita. Ka duba ka ga yarinyar nan Hafsa. Saurayinta yadda yake kawo mata abin arziki, a kawo mata turmin zani, a kawo mata takalma, ‘yan kunnaye, ɗan gwal ɗin nan kana ganin yarinyar gidan nan, ko ɗan kunnen gwal babu shi a kunnenta, amma Hafsa tana da ɗan kunne a kunnenta. Yanzu ba za ta koyi da wannan al'amarin da yake faruwa da ita ba. Sai ta ce ita kullum ita ustaziya, ita malama, ita ustaziya, to ya kake so ko in yi ma yarinyar nan? Gaskiya ni fa in bata canza hali ba to ni ma ba zan canza nawa ba.
Biya masu salon magana na cewa duk mutumin da ya hau motar kwaɗayi, ina tabbatar miki zai sauka tashar nadama. Kin gane ko? Kuma kada ganin hadiri ya sa ki wanka da najasa. Bari in ga miki wannan magana. Ke yanzu kin rasa zanin ɗaura ko kin rasa, kalli fa wannan sarƙar. Ke yanzu kin rasa zanin ɗaura ko kuma ke kalli wannan sarƙar ta wuyan taki. Kin rasa? Abin da nake so da ke, kowa ya tsaya matsayin inda Allah ya ajiye. Babu mutumin da ya isa ya ce zai makansa arziki ko kuma ya ɗora makansa talauci. Kafin ka zo duniya an riga an gama rubuta abin da za ka yi a rayuwarka ta duniya, da samunka da rashinka da lokacin da za a ɗauke maka ranka da makomarka. Ki kiyaye wannan mummunan magana da mugun kwaɗayi. Kin gani tsakaninki da Allah, mai anini mahaifinki abin da ya kwa miki kenan, ai dattijan arziki ne. Kowa na sha'awar haulin gidansa, ya za a yi ki zo ki juya hali? Haba manubiya.
Ni ba ban canza hali ba. Ni ba babu wani halin da na canza. Gaskiya ce kawai ba a so, kuma daga ƙin gaskiya sai ɓata. Saboda haka ni fa na faɗa ba zan taɓa sauka akan wannan maganar da na faɗa ba. Idan fa Zainaba ba ta canza hali ba, ni ma ba zan canza nawa ba. Saboda a gaskiya ni baran zauna tana yawo a gari ana min lissafin ga ƴata nan ta zama gandamemiya ba ta da saurayi ba, mutane kala kala suna zuwa fira gurinta tana musu wulakanci, to ba zai yiwu ba. Na rantsi da Allah da ni da ita a gidan nan mun zuba da ni da ita, in je bata canza hali ba ni ma ba zan canza ba. Idan kuma kunnenta ya ji to ba zai ƙi gani ba.
Kin san ana ba da aran bututu ko? To zan je zan karɓo lasifika in baki ki zaga titi ki ci a zuwa ɗauke ta. Kin ji na gaya muku.
Kai dai ka sani. Wallahi kai dai ka sani, ba dai ka ɗaure mata gindi ba a gidan nan tana iskancin da ta ga dama, to na rantse da Allah da kai da ita dukkan ku daidai nake da ku. Na ishe ku wando da riga, har da cikin rigar da har da rigar da za ku sa da
Umma! Umma! Umma!
Dawo daga nan mu yi magana. Na je ganin abin arzikin ƙawarki Hafsa. Kin ga ya kawo mata lace guda uku. Ya kawo mata shadda guda biyu. Sannan ya kawo mata waya ke hadda akwatin da za a zuba kaya yadda kika san kayan aure. Abu gwanin sha'awa.
Wai da Umma duk wannan bayanin da yake ba na aure ba ne?
Yar arziki kenan. Ai yana tana faranta ma saurayin ta rai ne. Shi ma kuma yake ya saka mata da alkhairi domin ya faranta mata zuciya. Amma ba irin ki ba. Kin je kin zaɓi ustaz. Ustaz ɗin ma me koyar da karatu. Ba hoda, ba jambaki, ba mai, ba takalmi. Haka kike zaune kwambar komai sai dai ubanki ya miki ko ni in miki. Abin takaici, abin haushi.
Gaskiya Umma ke ma da kin sani da kin mata wa'azi.
Wa'azi?
Kada samarin zamani su kai ta su baro mana Umma.
Ake kika kaiwa da barowa, sakare. Ke wai da Allah ma bari in tambaye ki. Wa'azin me zai mata? Wa'azin me zan mata ma tukun? Okay, yanzu na gano ki.
Watin baƙin cikin naki har ma ƙawayenki kike mawa. Ya wuce a kanki ya koma kan ƙawayenki, sannan kuma ya wuce kaina. Gaskiya ne, sakare sha sha sha. Ki ta zama dai a haka.
Hafsat, abin da yasa nake neman ki ba komai ba ne ba. Saboda in kika kula na farko ki ƙawata ce. Na biyu kuma akwai haƙƙin maƙotaka. Shi yasa na kirawo ki na dan mu tattauna wasu ƴan maganganu da ke. Abin da yasa na zaɓi nan domin mu zo mu yi wannan magana. Saboda kin ga ke na farko maƙociyata ce, kuma na biyu ke ƙawata ce. Kawai na zo ne don mu yi wannan maganar cewa kin ga samarin zamani yanzu ba su da tabbas. Shi yasa na zo don mu yi wannan maganar.
To yanzu dai duka na ji ki. Kuma na gode da wannan magana da kika gaya. Me kike so ki faɗa min? Me dalilin kira ni nan wuririn? Na san magana ce kike so ki gaya min, to ki faɗe ta in ji.
Daman ba wani abu ba ne ba yasa kawai dai na ga umman mu tana magana ne akan an kawo miki abin arziki. Kuma ni a nawa tunanin na yi tunanin na aure ne. Kuma da na tambaya sai aka ce min ba na aure ba ne ba. Shi yasa na kirawo ki don mu tattauna magana akan abin nan. Kin ga samarin nan ba su da tabbas.
To na ji. Na gode. Wa'azi dai kika kira ni ki mini a taƙaice.
A ɗan tsaya. Ba wa'azi na miki ba, tunasarwa ce kawai. Dan tsakanin ni da ki akwai tunasarwa. Kuma akwai alaƙa mai ƙarfi a cikin kin ga ke ƙawata ce kuma maƙociyata ce ki. Ko ba komai zan faɗa miki saboda in sauke haƙƙin Allah a kaina.
Shi wannan flask ne ban san yadda ake matsa ba, ka san shi kullum. Eh? Shi flask kowanne akwai irin yanayinsa. Kin san ke in ya isa ki ce ya isa ba. To gashi. Kin tsale ta da ke. Kullum abin nan ana yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma sai ki rinƙa nuna, ki rinƙa nunnukewa. Za ki cinye guda ɗaya guri ko mu tsaro miki?
Shi na san dai ba ki cinye guda ɗaya ba. Ga wannan. Gani? Ina cin abincin ne. Kin ji ko? Eh? Ba abin da ya faru ma zuwa. Kina bani wahala wallahi. Ba dai kin ci abinci ba? Ina zuwa. Tun da ina ta gaya miki sai ka ki sai mu kina mun makalkalewa. Wallahi tallahi babu abin da ya faru. Ki haƙuri mana, wannan ba abin da ya faru wallahi. Mene ce ne kuma Allah ya kawo shi. Abin da nake so ki shi ne ki haƙuri. Wannan magana.
Malam Jazuli, ka zo ka ja wani nan gurin ka ce wai mu keɓe.
Eh, abin da mai keɓe.
To Malam Jazuli.
Yaro ne ya zama da zance.
To wani yaro fa?
Yaro na sani?
Au, ya zayyade za ka ce min.
Ya sayyadi. Shi ko na Islamiyya ba?
Eh, na sani.
To, shi ina tsayawa da yarinya wajenka. To, in taƙaita maka labari dai sun haɗu sun daidaita kansu. Shi ne yanzu ya turo ni in zo gurinka. Gemu da gemu ya haɗu Domin in nema masa.
Zamani ba ka ji magani. Saboda Allah Jazuli, in ban da juyin zamani, wai kwaɗo da ya tsunduma ruwan zafi.
Na'am. Sai da juji ba.
Kai ba wanda za ka je ka aurar da ‘yar wajena ba ce? Kai ne fa za ka zo ka ce, a'a, na aurar da Zainab gawa ne. Ai kai mai haka ne.
To alhamdulillah.
Kuma menene ma? Har sai ka zo ana faman wani gwagwa abin nan gwagwa malumfashi.
Ani idan kai haka ko ka kai min daidai.
Ka gane ko?
Ina jin ka.
Sai wata lokacin da aka aura ma gwamma.
Eh. Wallahi baka da mantuwa.
Har gudun hijira kai ma canjin.
Haba. Ina wawa fa na kalle ta idan ka san kamar na haɗo da kare. Haba. Na fita a guje.
Jazuli, yanzu tsakani da Allah wannan lokacin.
Haba.
Idan da ban san ka je ma canjin ba, tsakaninka da Allah zai a gano ka.
Da na fita a guje fa ikon Allah.
Ka gudu kenan? A'a.
Kuma ko duk da hakan na dawo na same ta ɗakin. Ba inda tafi.
Daram.
Ba inda ta je.
To dan Allah yanzu yaran mu ne yanzu.
Taɓi.
Za ka yi musu irin wannan? Ye?
Taɓi da. Yanzu in taƙaice maka labari, ina makwacinka na baya?
Abu nan haba da Allah ɗan shi ai?
Shi.
Yawwa, ɗan shi ai ko?
To yi dan sha'ai da aka masa irin wannan da bai san yarinya ba.
Eh. Sai gudu iko.
Sai ya gudu ko. Saboda yarinya ko leɓenta ba haɗuwa na sama da ƙasa saboda muni.
Ah, ba wannan ai ba maganar muni ake ba.
To.
Ai kima da daraja ake duba ta gida. Ai aka ce ka gane ko ka daina neman kyau nemi nagarta.
Ashe shi ta iya guje ai.
Yo ba shashashan Madina ba ne?
Taɓi.
Dan shi ai shashashan Madina ne. Yanzu yana kullum fa yanzu daga iko ba sai ya je aure wata kwatakwale ya zo da ita nan ba. Wannan kwatakwalin duk makwabta ta tsangwame su.
Haka ne kuwa. Shi
Amma kai yanzu da ka riƙe gwamma ne kuma na riƙe ta ana ta jalabtawa.
wallahi tallahi kaga dai tun ba taɓa yin na ba daidai ba.
Ka gani?
Wallahi tallahi kai ai gwamma ya ce.
Alhamdulillah.
Ta haihu.
To saboda haka wannan dai magana da zuli sai mu ci gaba da addu'a. Zan je in samu wanda yarinya a kwalkwale magana insha Allah.
Ina Allah mana albarka.
Allah ya muku amin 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 amin.
Kuma Allah masa albarka yaran. To madalla ba. To madalla.
Iyayen yaron nan ya sayyadin su Zainaba. Su ne suka zo suka same ni, suka nemi izini na in ba ɗansu dama ya zo su zauna da Zainab. In Allah ya sanya sun daidaita, domin yanzu dole ne ka ba ‘yarka dama ka ji ra'ayinta. Shi ce to su ɗan bani ɗan lokaci domin in same ita Zainab ɗin in gaya mata, in ji ra'ayinta. Ke kuma mahaifiyarta ce, ba shawarar ki nake nema ba, ba yadda ki nake nema ba, na gaya miki ne don kina da haƙƙin ke ma ki san abin da ake ciki. In Allah ya sanya ta amince ta ce shi take so. To ni saboda na yaba da hankalin yaron, na kuma yaba da ainihin zuri'ar gidansu. Ni za a yi magana a gama insha Allah.
Gaskiya ne. Watin ya sayyadin Zainaba, har ma ka wanke yar, ka ma bashi. To wallahi malam ba zai yiwu ba. Ba yanda za a ci a ɗaukan min yarinya a ba ma malami, malamin ma na makarantar Islamiyya, wallahi ba zai yiwu ba. Akwai kuma sake a cikin gidan nan.
Kasaitar biki tsarki da roro. Ke? Munubiya,